Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Khadija Ahmad Tahir. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, ta ƙara wa'adin yin rijistar zaɓe a Najeriya. Gwamnatin jihar Ondo ta soke bikin ranar dimokuraɗiyya ta Najeriya a jihar. Ƙungiyar malaman jami'o'i a Najeriya, ASUU, ta ƙi amincewa da karɓar tallafin kuɗaɗe da aka yi mata tayi. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya ya bayyana cewa muddin jam'iyyun Najeriya suka ɗauki musulmai a shugaba da mataimaki, to ba za su ci zaɓe ba. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. Ƙungiyar malaman jami'o'i a Najeriya, ASUU, ta yi watsi da tayin tallafin Naira miliyan 50 da aka yi wa ƙungiyar domin ta janye daga yajin aikin da ta tsunduma. Jagoran ƙungiyar sun bayyana cewa ba za su amshi kuɗaɗen da mutane suka yi karo-karo ba domin biya musu buƙatunsu. A safiyar yau Asabar ne dai ƙungiyar ta amince ta ƙi amincewa a lokacin da ƙungiyar ta karɓi baƙuncin ƙungiyar shirin Brekete Family wanda gidan rediyo Human Rights ke gabatarwa a birnin tarayya Abuja. A lokacin da za a gudanar da shirin, gidan rediyon ta samu nasarar gayyatar shugaban ƙungiyar ta ASUU, Farfesa Emmanuel Osodeke, da kuma 'yan ƙungiyar domin yin bayani dangane da ƙin komawar ta bakin aiki. Mai gabatar da shirin Ahmad Isa shine wanda ya kafa asusun wanda aka tara kuɗaɗen domin ta janye daga yajin aikin da take ciki. Tun kafin gidan rediyon ya gayyato ƙungiyar ta ASUU, mai gabatar da shirin Ahmad Isa ya gabatar da Naira miliyan 50 ga gwamnatin jihar Akwa Ibom domin ya sanya a asusun tallafi wanda aka buɗe a banki. Bayan an gabatar da kuɗaɗen a gaban mutane, shugaban ƙungiyar ta ASUU ya ƙi amincewa ƙungiyar ta karɓi kuɗaɗen. A lokacin da ƙungiyar ta ASUU ta ƙi yarjewa da karɓar kuɗaɗen, Ahmad Isa ya bayyana cewa zai soke gidauniyar da ya kafa tun da ƙungiyar ta ASUU ta ƙi karɓar kuɗaɗen. Gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu ya dakatar da gudanar da bikin ranar dimokuraɗiyya a faɗin jihar. Gwamnan jihar Rotimi Akeredolu shi ne ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter a yau Asabar. Gwamnan ya bayyana cewa sun soke gudanar da bikin ne sakamakon hallaka mutane da aka yi a wata coci a jihar a ranar Lahadi. Rotimi ya ce sun yi hakan ne domin nuna girmamawa ga mutanen da 'yan bindiga suka hallaka da kuma ba da dama ga 'yan jihar da su zaman makokin mutanen da 'yan bindigar suka hallaka. 'Yan bindigar sun kai harin ne a farkon watan Yuni kuma suka hallaka mutane 40 tare da jikkata wasu. Gwamnatin tarayya ta ce a binciken da aka gudanar ta gano mayaƙan ISWAP ne suka kai harin a cocin. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal ya tabbatar da cewa matuƙar 'yan jam'iyyun siyasa suka zaɓi duka musulmi a matsayin shugaba da mataimakinsa, to jam'iyyar ba za ta ci mulki ba. Sakataren ya bayyana hakan ne a gidan talabijin na Channels a lokacin da jam'iyyun suke ƙoƙarin tsayar da waɗanda za su yi wa ɗan takarar shugaban ƙasa mataimaki a yayin zaɓe mai zuwa. David Lawal ya ce hakan ba zai yiwu ba mabiya addinin Kiristoci su yarda da tsarin ba. Ya ƙara da cewa matuƙar wata jam'iyyar ta fitar da 'yan takara duka musulmai, to babu shakka ba za ta ci zaɓe ba. Babachir ya ce ba komai ne ya sanya suka shiga sha'anin siyasa ba sai don bambance-bambancen addini da ake da shi a Najeriya. David Lawal ya ƙara da cewa zaɓen mataimakin shugaban ƙasa Kirista zai bayar da gudunmawa wajen cin zaɓen. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku bayyana mana wasu al'amura da suke faruwa a yankunan ku ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ƙara kayan aikin yin rijistar katin zaɓe na dindindin a wasu jihohin Najeriya. Wannan na zuwa ne a lokacin da mutane suka ci gaba da nuna sha'awar yin rijistar katin zaɓe don tunkarar zaɓen shekarar 2023. Hukumar ta ƙara na'urorin yin rijista guda 209 a jihohin Kano, Legas da sauran wasu jihohi biyar a yankin gabashin Najeriya. Kwamishinan zaɓe na ƙasa kuma shugaban kwamitin wayar da kan jama'a kan muhimmancin katin zaɓe, Festus Okoye ne ya bayyana hakan a yau Asabar. Matakin hakan ya zo ne bayan da mutane da dama ke ci gaba da ƙorafi akan rashin wadatar kayan aikin rijistar, kuma hakan bai ba su damar yin rijistar ba a lokacin da har lokacin da wa'adin ya ƙare. Hukumar zaɓe ta gudanar da wani zama a Abuja ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar, Farfesa Muhammad Yakub, kuma ya naɗa kuma yana da kwamishinonin zaɓe a jihohi 36 na Najeriya. Zaman ya duba halin da ake ciki tare da duba ƙorafin al'umma a dangane da katin zaɓe. Hukumar ta ce ta bayar da wannan damar ne kuma za ta ci gaba da sa ido a kai domin ganin an ci gaba da samu. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa sun samu nasarar cafke mutane 24 wanda take zargi 'yan bangar siyasa ne. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan, Muyiwa Adejobi, shi ne wanda ya aikewa da manema labarai wasiƙa a jihar. Ya bayyana cewa jami'an tsaro sun samu nasarar ne a ƙauyen Aminke wanda yake kan hanyar Keffi zuwa garin Akwanga a wani hotel bayan gama aikata ta'addanci. Muyiwa ya ce waɗanda aka kama yaran wani daga cikin ɗan siyasa ne wanda ya fito takara a shekarar 2023. Sannan ya ƙara da cewa mutanen su ne waɗanda suka tayar da hankula a lokacin wani zaɓen fidda gwani da aka yi a Nasarawa ta Yamma a jihar. Adejobi ya ce jami'an sun ƙwato bindigogi guda 10 da harsasai 37, wuƙaƙe da kuma riguna guda huɗu wanda harsashi baya fasawa da sauran wasu kayayyakin.
Muyiwa Adejobi ya ce za su aike da mutanen gaban kotu da zarar sun gama bincike a kansu. Jami'an sashen leƙen asiri na rundunar 'yan sandan FIB IRT sun cafke wasu 'yan bindiga 14 waɗanda ta ce ta daɗe tana neman su a yankin arewacin Najeriya. Hukumar ta ce daga cikin 'yan ta'addan da aka kama akwai masu sayar da makamai da kuma yi wa 'yan mata fyaɗe. Sannan 'yan ta'addan sun bayyana cewa suna sanya rigunan sojoji ne a lokacin da za su aikata ta'addanci da kuma wanda yake sayar musu da rigunan. Daga cikin waɗanda hukumar ta kama, ɗaya daga ciki ya bayyana cewa shi ma wani ne ya sanya shi a cikin aikata ta'addancin. Abubakar kuma ya bayyana sunayen wasu daga cikin ƙungiyoyin 'yan ta'adda har ma da wanda yake kawo musu makamai suke saya a jihar Filato. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran Matashiya TV na yau Asabar. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai ruwa abokiyar aiki Masa'uda Abdullahi. Ni Khadija Ahmad Tayi nake cewa mu kasance lafiya.